Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan shirin ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Imam yake waya da Niha, inda a cikin rawar murya yake ce mata, "Aisha, yau jami'an tsaro na USA za su zo su tafi da ni. An mun sharri, wani ɗan ta'adda ne, don Allah ki saurare ni." A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ban tsaya jin magana shi ba, na fita da gudu cikin tashin hankali, na fito tsakar gidan ina kwalawa ya Abba Lawan kira. Cikin ɗumauta suka fito don su ma yanzu suka dawo daga masallaci. Ya Ali ne ya karɓi wayar. Cikin wani irin fitar numfashi da rashin sanin inda nake na ce, "Wallahi mijina ba ɗan ta'adda ba ne." Dim na zube musu a gurin. Dubawa da ya Ali yayi ya ga my world. Karawa ya a kunne ya ji yana cewa, "Aisha, ki yanzu karki faɗa kowa, Allah yana tare da mai gaskiya. Ki yi musu bayani a nitse, karki ɗaga umma na hankali, sannan ki yi haƙuri ki min tagawa don na san kashe ni za su yi." Ya man ka kyauta, wani hali kake ciki yanzu? A fusace ya Ali ya tambaye shi, nan ya labarta mishi abin da ke faruwa. Murmushi Umma ta yi, sannan ta kalli ya Abba ta ce, "Ku taimaka min kar 'yan mutane ta mutu. Ali, ka ce ya ci gaba da karanta wallahu galibun ala amrihi, sannan ku buɗe gurin kiwon dabbobi na. Ku cire bijimin nan ku yanka a yi sadaka da shi. A yi ƙoƙarin yin sauka Alƙur'ani, a raba naman saniya gida-gida, sannan ku yi abincin sadaka." Ya ce, "Ka katse kira, ka bar shi, hakkin ƴar mutane ne ke bibiyar shi, don ni ban riƙe shi ba. Kullum addu'a nake masa, ita kuma a kai ta asibiti." Tana faɗar haka ta koma ciki. Har ɗakin ta ta shiga ta buɗe wata drawer, kuɗi ne a wurin ta kwaso ta ce, "Ku kai masallatai a yi mana addu'a. Allah shiga tsakaninmu da mugu." Kafin ƙarfe 7 almajiran da suke zama a gidan da wanda suke unguwar sun ciccika ƙofar gidan ana ta sauke Alƙur'ani. Rabawa suka yi inda mutane 20 suka ɗauka izu 60, sai a raba izu uku uku. Kafin ƙarfe 12, wanda ya daidai da gama abincin, ana ta fita da shi a take away sadaka. A can kuwa har jami'a sun iso, an zo an tafi da shi ofishin bincike na ƙasar London. Duk inda ake tsammanin samun wata hujja babu, sai muhawara ce take tashi tsakanin lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Allah sarki Umma, ko abinci bata ci. Azumi take ɗauka kullum, sai dai ruwa da ake ɗaura min, ni ko ban san inda kaina yake ba. Na shiga dogon suma. Duk ƴan uwan shi sun zo, ƴan Abuja da ƴan Potiskum duk sun iso, sai addu'a ake, babu kama hannun yaro. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi. Bayan saniyar Umma, ya Abubakar ya sa an sake yanka wasu raguna guda huɗu. Abin sai dai addu'a. An sake neman wayar shi ba a samu ba, nan hankali ya sake tashi fiye da na da. Zanga-zanga suke yi sosai, abin da ya ɗauki hankalin 'yan jaridun ƙasar baki ɗaya. Ba ma iya su ba, har da na ƙetare irin CNN, Al Jazeera da dai sauransu. Duk hankalin duniya ya sauka kan abin da ke faruwa yayin da aka shiga yayata fuskar shi a talabijin. Abin bai tsaya ba sai da aka shiga turawa kafar sadarwa intanet. Kafin ka ce kwabo garin Liverpool ya hautsi ne. Take aka shiga muhawara da lauyoyin kare haƙƙin bil'adam tare da sauran ƙungiyoyi. Abin ya yi tsamari, sai Abubakar daga Abuja aka kira shi ya kunna tibin falon shi. Ya shiga ya kunna, yana ganin yadda mazauna Ingila suke faɗa albarkacin bakin su. Ni kuwa babu abin da ya sauya, dan tunda na farfaɗo na ƙi magana da kowa sai kuka. Zaune yake sun sanya masa kyamara ta ko'ina yana addu'a bayan ya idar da sallah. Miƙewa ya naɗe abin sallar ya koma mazauninsa ya zauna. Duk ya fita hayyacin shi, babu duka babu zagi, binciken kwakwaf kawai suke a kan shi. Kuma iya gaskiya yake faɗa musu. Shigowar magajin garin London tare da lauyoyi uku da wasu alƙalai guda bakwai ya ja duk aka miƙe. Aka miƙa wa shugaban bincike wata takarda, ya sa hannu, sannan ya miƙa masa tare da kallon shi ya ce, "Muna matuƙar baka haƙuri a bisa kasafin da aka yi maka. Kar ka ji wani abu a ranka, shi ma wanda ya maka sharrin mun kama shi, yanzu gashi ana neman ka a can London. Ka yi haƙuri da abin da ya faru." Murmusawa ya yi sannan ya ce, "Babu komai, wannan ai jarrabawa ce, kuma Allah ya kaddara sai hakan ta faru.
Ai hakan ya sake bani wani ilimi na zaman duniya, na gode. Yana faɗin haka suka fito, agogon shi da wayar shi haɗi da wallet ɗin suka bashi cike da borin kunya. Suna fitowa daga cibiyar bincike ana shigowa da Mr. Morris, sai ikirari yake da cewa matuƙar ina raye sai na ɓata wa musulunci da musulmai suna a duniya. Sai na goga muku baƙin fenti, idan ban yi haka ba ban cika cikakken ba Yahude ba. Girgiza kai Imamu yayi dan ya san Morris yayi zurfi a kafirci. Wata irin mota ta alfarma aka buɗe masa, ya kalle su, nuna masa suka yi ya shiga, babu musu ya shiga. Airport suka tafi da shi, daga can suka wuce garin London, inda musamman aka ajiye masu tarbar shi. Daga nan aka wuce da shi fadar Prime Minister, inda ya haɗu da jakadiyar Najeriya da ke nan London ɗin da wasu manyan malaman jami'o'insu. Kai abun ba a cewa komai, ga sojoji 'yan Naija da 'yan sanda da likitoci da sauran wasu manyan ma'aikata da suke aiki da su. Gaisawa suka yi, daga nan aka shiga tattauna akan sharrin da aka yi mishi. Kusan haƙuri aka yi ta bashi, daga ƙarshe suka ɗauke shi aiki a babban kotun da ke nan London da kuma dawo da shi cikin garin London a madadin da yake a Liverpool har karatun shi, sannan aka ƙara mishi da wani girman. Duk wannan abin da ke faruwa ana haskawa kai tsaye a gidan TV BBC World da CNN. Ganin irin ci gaban da Imamu ya samu, yan uwan shi babu wanda bai zub da kwallar farin ciki ba, saboda an so a wulaƙanta shi, lokaci ɗaya Allah maji roƙon bawan shi ya juya al'amarin. Shiru Umma ta yi kafin ta furzar da iskar da ke bakinta. Ta ce, "Kar ku nuna Aisha wannan, ku bari ita ma ta yi nata abin da ta ga ya dace. Ina son ya san da tana da muhimmanci a rayuwar shi." A da aka sake masa, inda aka ci gaba da raba abinci da sauka Alkur'ani. A can kuwa bayan an gama meeting ɗin ne aka kai shi sabon gidan da aka bashi kusa da jami'ar Oxford. Gida ne haɗaɗɗen gida. Irin gidan da wanda daga wajen kana gani ba sai an ce maka ga yawan kuɗin gidan ba. Dan gidan sama ne irin wanda yake manne da ƙasa. Ɗakuna huɗu ne a gidan, sama biyu, ƙasa biyu, sai ta bayan gidan inda aka kewaye gidan da rumfa da wajen wanka. Sai ɗakunan wanda aka zuba musu wasu irin gadaje na musamman, gaban ɗakin su ma gari guda ne. Zaga gidan ya sannan ya shiga neman hanyar da zai bar garin, dan baya jin zai iya kwana bai saka mahaifiyar shi da 'yan uwan shi haɗi da mahaɗin rayuwar shi ba. Ajiyar zuciya sauke sakamakon tuna katotuwar guguwar rigimar da zai tarar a gare ni. Fita ya yi daga gidan, ya kalli direba ya ce kai shi airport, yana son zuwa Liverpool. Tafiyar minti 10 ta kai su can, daga can suka yi tafiyar mintuna 40. Ko da ya isa makarantar shi ya fara zuwa, inda ya godiya ga ɗalibai da malamai. Haɗi da inda yake aiki, sosai ya ji daɗin bajintar da suka yi mishi tare da musu sallama. Ya dawo gida, kafin nan gidan da Halima ya je ya samu sun tashi an maida su cikin London. Sannan ya isa gida, su baban suna da 'yan unguwarsu suka yi masa jaje, daga nan ya shiga gidan shi. Wata babban mota ya ɗauko aka kwashe masa kayan su har ya dawo. Hauwa bata iya ce masa ashe abin da ya faru ba kenan. Sai ma ce masa ta yi ta ci bashin kaza bata biya ba. Babu yanda ya iya, haka ya biya. A daren ko kwana ba su yi ba suka bar ƙasar zuwa Naija. Kafin ya taso sai da ya faɗa wa 'yan uwan shi. Ranar Juma'a wanda ya yi daidai da kwana 3 da dawowa daga asibiti. Na ga gidan sai walwala suke yi. Ni ko tun kafin na dawo aka gyara min fat ɗina da nashi. Na Hauwa kuwa ba a gyara ba dan bata bar ɗin ba. Ina kwance sai ga Fahima da Anti Bilki. Wai ko ina da wani abun da zan yi su taya ni? Kallon su ne kafin na ce musu a babu abin da zan yi. Na faɗa musu a raunane. Ai kuwa suka ce yau girki na suke son ci. Babu yanda na iya da su, dole na shiga kicin, ashe su sun yi hakan ne don na tarbi miji. Ni kuwa sakarya ban sani ba, take na fito da doyar da na zo da ita. Guda biyar aka fere, sannan aka fito da babbar tukunya aka hura wuta a kicin ɗin waje. Kallon doyar suka yi cike da mamaki. Anti Bilki ta ce, "Wai me za a yi mana da wannan doyar ne?" Murmusawa ne sannan na ce, "Sakwara." Babban turmi na fito da shi na zuba ruwa zan wanke. Fahima ta karɓa, ni kuma na shiga kicin da biro da takarda na fara rubuta abin da nake buƙata saboda yin miya. Umma ce take cewa akwai kayan miya, dan jiya akwai kayan miya da ɗanyen naman kaza wanda aka yanka. Amma ba lalle su ishe ni ba, shi yasa na kara da wasu. Ɗaki na na nufa na ciro bandar ɗin 'yan 200, kusan 120,000 ya bani daren da za su tafi, ni kuwa na ƙi karɓa, shine ya buɗe ya zuba min.
Su na je na ciro 4,000 na fito na miƙa Fahima bayan na ba da takardar. Da sauri ta fita, ni kuma na je na wanke naman na yayyanka, na saka a tukunya na saita lokaci, sannan na tafi muka ci gaba da aiki. Kallo na Husaina ce ta ce, "Ba za ki mana drinks ba ne?" Miƙewa ne na tuna ina da aya. Na fito da ita na wanke, na ɗauko busasshiyar citta. Can na tuna Umma na da ɗanye. Na ajiye wadda na ɗauko hijab ɗina na janyo na shiga cikin gidan. Ina zuwa na same su a falo suna tattaunawa. Sosa kai ne zan juya, ta ce, Idan wani abun kike so je kike ɗauka, duk nan ƴan uwa ne da yayin mijinki." Gyaɗa kaina ne na shige kicin ɗinta na ɗauko citta a firiji na fito na ce, "Umma, citta nake so na ɗauka." Jinjina kai ta yi sannan na fita cikin jin kunya. Ya Ali ya ce, "Umma, ni ma dan Allah ki yi min addu'a na samu kyakkyawan mace mai hankali, yarinya karama irin ta Imamu." Dariya suka sa masa tare da cewa, "Ka ji kunya, geme geme kake maganar neman aure? Ina zaka saka Fahimar wadda kake cewa nan da shekaru 2 masu zuwa insha Allah zaka aurar da ita?" In ji yaya Abubakar kenan. Kalan ya ja mana aiki da Ummul Khairi ne, muna zaman lafiya, ta ce mu ne munafukai. Ni raba da hidimar ƙarin auren nan. Hajiya Kallo har Annamimi ta kira ni akan auren yarta da Imamu yayi. Ni babu ruwa na, cewar Abbalawan. Sam ƙarfi da yaji dukkansu suka ki bashi goyon baya, kuma yana da rufin asirin da zai riƙe mata huɗu, kowa tsoron kar a kira shi da munafiki yake yi. Shi yasa suka share zancen. Ina zuba cittar aka yi markaɗe nan na juyo na ci gaba da aikace-aikacen girki na. Murmushi na yi ina godewa Innaji saboda da ƙyar aka shawo kaina na shiga aikin gida. Yanzu da ban iya girki ba da tuni na ji kunya. Fitowa ne gidan garin doyar ganin Anti Bilki ne da matasan gidan har su huɗu za su daka sakwara. Komawa ne ciki na samu miyar tayi, na zuba gandar da kifin da kuma egusin, na ƙara ruwa na rufe. Kunun ayan na je muka tace na ɗiba wa Umma. Sai kallon jag ɗin nake yi haka kawai sai na ji ƙwalla ta ciko min ido. A hankali na ce, "Allah sarki, farin cikin rayuwata." Kallo na suka tsaya yi, miƙewa na ɗauko wani jag ɗin na zuba na kai firij. Na ba Fahima siga ta zuba. Daurewa nake yi amma kuka nake ɓoyewa. Da ƙyar na haɗa miyar na fito da 200 aka sayo leda aka shiga daka sakwara ana juyewa. Mu kuma muna malmalawa a leda. Saura kaɗan mu gama na koma ciki na fito da kular da za su zuba da kuma wani wanda shi ba tsintar kaina da badawa a zuba nashi. Kuka ne ya tuwo min. Na ce musu bari na wanka ina fitowa. Ina shiga na fashe da kuka sai da na mai isa ta sannan na wanka. Lokacin biyu saura na fito na yi sallah. Sai na saka wani ƙananan kayana ruwan zuma, riga da siket. Na zauna na buga ɗauri mai kyau. Na sa kwalliya a idona na yafa babban mayafi. Na fito na tara har sun wanke komai na kicin ɗin. Miyar na shiga zubawa, babbar kula cikin gida aka shiga da shi, sai ɗaya aka kai gidan Baba Shatima. Ɗayar kuma aka wuce da ita gurin Umma. Sai ɗaya kular na matasan gidan. Su kan waje aka fitar da nasu, sai na sa Anti Bilki wai na zo na ci, na ce na ƙoshi. Sun fahimci hankali na yanzu yana gurin mijina ne ba. Basu dame ni ba suka ɗauki kunun ayarsu da na Umma suka tafi. TV na kunna na maida ta Sunna TV. Da ke duk mazan ba su dawo masallaci ba, ni ma gyara kwanciya ta ne. Bacci da gajiya suka rufe ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.